Naira 5 ɗinsa ba ta taɓa shiga tsakaninmu da shi ba. Hasali ma in mun gan shi a hanya kamar yadda muka saba lokacin ba ɗaukaka ba za a yi wasan banza, to har yanzu a haka ake. In an haɗin za a yi wasan tsokana, ya dake in dake shi. Amma har yanzu ni dai ni abin da nake buƙata a ce sa account, in na sa account ɗin ma in ji alert mai fasa waya. Jarumi ɗan wasan Hausa. Da shi nake, kuma ya san da shi nake waƙa yayi fim. Da shi nake kuma ya san da shi nake, kuma akwai daidai gaɓar da zan ambaci suna.
Na ga dama yanzu in na ga dama sai in sha Kamar Freedom.
Lokacin da aka za ka ɗauka.
Ni a matsayina na tsoho ni
Mijina yake dawowa a gida.
To Kilishiya, na ganka sai huci kake, da me ake tafa ne?
Ji mai ciwon haƙori. Ni fa gaskiyar lamari akwai damuwa, akwai matsala. Ni fa akwai har yanzu abin da ni karan kaina ban gane masa ba. Saboda Allah, saboda ma'aiki, a yi wasan ƙasa tare, a yi komai da komai tare, saboda Allah kuma sai mu ji shiru har yanzu ba wani abu. Nan fa muna tare da shi, ba zan taɓa manta ba akwai wani lokaci ran da aka sa lockdown, ba zan taɓa manta da ranar nan ba. Muka haɗu da shi a Zoo Road, da muka haɗu da shi a Zoo Road, shi ɗaya ɗan uwan ɗayan ya nemi a bashi transport, dan ni ban magana ba ma ina jikin mota a tsaye. To a lokacin sai ya ce a sa masa account. Aka sa masa account, na ce ni ba ma buƙatar account nake ba, in sa account a samun wani abu, na fi so in zan fim ɗina in kira shi ya zo ko sin 10 ne ya min a matsayina muna tare da shi, yana matsayin amini na. Ya ce to ba matsala, idan na saka date ɗin aikin in gaya masa da wuri. Allah mai kowa mai komai ya kawo ni lokacin, na kira shi bai ɗaga ba, na ƙara kira bai ɗaga ba, na ƙara kira na ji busy. To da na ji busy daga baya sai ya kira ni, na ce to mun sa date a lokacin 3 ga wata ne, na ce masa nan da kwana 5 ne, amma 3 ga wata sabon wata insha Allahu za mu fara aikin. Na kira da safe shiru, tun daren ma dai na fara kira shiru ba wani labari. To ni fa irin wannan abin shine ba na so.
Wai wannan rigar da kake ta ƙunsawa kake ta ɗaurewa babu wuya, me dawa kake?
Jarumi ɗan wasan Hausa. Da shi nake, kuma ya san da shi nake waƙa yayi fim. Da shi nake kuma ya san da shi nake, kuma akwai daidai gaɓar da zan ambaci suna.
An ce fa a baya fa duk an jiyo wasu ɗan batutuwa da ƙunshe-ƙunshe da aka ƙuƙƙulla muku, kawai dai kun raina ni.
Me aka bamu? Naira 5 ɗinsa ba ta taɓa shiga tsakaninmu da shi ba. Hasali ma in mun gan shi a hanya kamar yadda muka saba lokacin ba ɗaukaka ba za a yi wasan banza, to har yanzu a haka ake. In an haɗin za a yi wasan tsokana, ya dake in dake shi. Amma har yanzu ni dai ni abin da nake buƙata a ce sa account, in na sa account ɗin ma in ji alert mai fasa waya.
To kai me yasa ba za ka tashi ka je ka nemi naka ba?
Ina nema, kuma ba a wajen kowa nake nema ba, a wajen Allah nake nema.
Me yasa kake sa rai da na wani?
Abin da ya sa hasafi daɗi gare shi. Zo fa mu ci tuwo ya fi menene karin maganar nan? Zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi ko? To haka karin magana take, kuma saboda Allah mu da tare in aka bi wani ƙididdigi ma na ɗaukakar taka da Allah ya nufa mu ma ai da sa hannun mu a ciki.
To me yasa ku ba ku yi kanku ba?
Eh? Ai arziki da mutuwa duk lokaci ne. Kuma wai ba ne magana dan ka ji ba, ka ce in turo akawun, ra'ayina ne na fito na faɗa, don haka ni da kawai ina gaya maka yadda kai mun alƙawarin za ka shiga aiki na ka fito a fim ɗin nan. Idan ba haka ba, kuɗin da kai niyya ka ce da za ka sa mana shi ma har yanzu ba wani labari, baka sa mana ko sisi ba, ya kamata ka zo mu ganka. Yawwa, muna nan muna jira. Part 1 ce, mu haɗu a part 2, zan faɗi sunanka, zan faɗi lambar wayarka. Idan masu saurare sun gane, mu haɗu a comment section.